Nan muna cikin filin makarantar Madarasa Zariya, wacce aka rushe gidajen da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. A gaban gwamnan jihar Maradi ne Controller Isufu Mamman ake gudanar da wannan aiki, inda aka rushe gidaje kusan 10 tare da haramtawa sauran jama'a gina filayen da suka saya. Malam Isa Musa shine magatakardan ƙungiyar iyayen yara da suka yi nasarar shari'ar da aka share shekaru 3 ana yi da masu gidajen don dai yaransu su samu wurin karatu.
Ina ɗaya daga cikin ubannan 'yan lakwal waɗanda suke da 'ya'ya a cikin wannan lakwal wadda ake jayayya yau tsawon shekara 3 ana jayayya ta shari'a, shari'a, shari'a bisa shari'a. An yi nan waga kurtanan Maraɗi har ta kai shari'a ta kai Cour d'appel ta Zinder. Alhamdulillah, yau gashi hukumomi na ƙasa sun zo su tabbatar muna da abin da justice ta ce muna na cewa wannan gidajen ba su cancanci zama nan ba. Shari'a tun nan Maraɗi, shari'a hukunci biyu aka taɓa badawa na tabbatar da cewa babu gidaje wannan wuri. Réserve foncière ta gwamnati ce, gwamnati shi ke da dama ya abin da ya ga dama ciki.
Wannan dai shine karan farko da hukumomin suka rusa wani filin gwamnati da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. To sai dai Malam Maniru Lawali Hamza, wani da aka rusa gidansa kuma ya sayarwa wasu filaye a wurin, ya koka da rashin adalcin da aka nuna musu.
Kuma kusan wannan hilaye da aka sassaida mu ma muna ciki. Tunda mu ma mairie ta saida mu, kuma muka sassaida mu mutane talakawa wanda suke da ɗan ƙaramin ƙari, mai rabin kare, mai kare. Yanzu aka zo muka shiga wani hali wanda muka shekara 2 mana yawon shari'a da mu da wasu mutane wanda suka zo suka aza classe uku en paillote, wanda da sunan suna neman su yi jayayya da mu akan sun ce wuri place publique ne, mu tashi mu ba su wuri su aza lakwal. Shi kuma wannan wuri ba wuri bane wanda aka rubuta école sama. Wannan wuri wuri réserve foncière ne wanda a kowane lokaci mairie tana da izinin ta auna abin ta bisa doka ta saida mu wanda take so. Mu mairie ta hara auna wannan wuri ta saida mu en 2021, mu kuma ka sassai da mutane. Yanzu mun je muna ta yawon shari'a da mutanen nan wanda sun yi ƙarar mu nan tribunal, mun yi shari'a, justice ta yanke hukuncin akan duk mu duka mu tashi da mu da wannan wanda suka aza école. Muka je mu muka daga ƙara, mu da muka gina gidaje, aka ce cour d'appel. Cour d'appel da aka ta shari'a, ita ma ta dawo aka ce a tara kowa. Yanzu kawai baga tatan kwatsam nan da irin kwana 12 takarda ta zo, wani isa ya ce mamu cewar an ce a tara gidaje. Mu kuma abin da muka sani cewa aka a tada kowa, wuri ya koma hannun mairie. To kenan mu ba abin da za mu cewa sai dai wannan shari'a mu mun kata kawai gaban Allah subhanahu wataala.
'Yan ƙungiyar farar hula irin su Malam Abdu Dannaito da suka daɗe suna kokawa na ganin an kwato ɗaruruwan filayen gwamnati da aka gina ba bisa ƙa'ida ba, ya ce wannan somin taɓi ne.
To, ko da yake wanga da aka fara ɗan kaɗan ne aka yi, amma mu ba ma nan ba muka so a yi. Akwai inda aka makure gari, aka hana ma gari ya shaida saboda wani kwaɗayi na magabatan mairie. Saboda duk inda ka ga haka nan, saboda kai dai talaka ko ka sha giya wake ba ka zuwa ka ga hili ka yi gini. Kenan in ka ga an yi gini akwai walaki. To walakin nan shine muke son a tono shi, saboda aka ce a ba gawa kashi don mai rai ya ji tsoro. Saboda yanzu wanga abin da aka yi ga talaka ne za shi. Mu mun hisan in abin za ta yi ga wanda ya bada abin, wanda ya harko, wanda ya dalilin sai da wurin, kuma wanda ke sai da daman mairie ce.
Duk da cewa a hannun ma'aikatar magajin gari suka sayi filayen nasu da takardunsu, ma'aikatar ta ce su nemi waɗanda suka sayar musu da filayensu su biya su. Yanzu dai waɗanda suka gina irin waɗannan filayen na cikin ɗarɗar, kuma wannan ya zo ne sakamakon yadda ake ƙarancin wurare a Maraɗi don gina makarantu, asibitoci da wasu wuraren shakatawar al'umma.